Rigiji gabji tirkashi ƙaƙa ƙara ƙaƙa na ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a jihar Nasarawa. Gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. To albishirinku, ko kun san za a fafata wani shahararren damben gasa tsakanin jihar Kano da jihar Nasarawa, wanda za a fara shi tun daga gobe Asabar 29 ga watan 1 shekara 2022 har zuwa ranar Ladi 30 ga watan 1 shekara 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Wannan wasa za a fafata ne tsakanin jihar Kano da jihar Nasarawa, kuma 'yan wasan da za su fafata wannan wasa ya haɗa da Garkuwan Cindo, Ali Kanin Bello, Ɗan Alin Bata Isakka, Alin Ɗan Shago, Autan Mamman, Mani Kanin Garkuwan Cindo da dai sauran shahararren 'yan dambe. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari tun daga gobe Asabar 29 ga watan 1 shekara 2022 har zuwa ranar Ladi 30 ga watan 1 shekara 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa. Ganin mahimmancin wannan damben yasa na tattauna da Idris Ɓamɓarewa wanda zai wakilci jihar Nasarawa, sannan tattauna da Mamman Bashir Ɗanliti wanda shine zai wakilci jihar Kano. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari tun daga gobe Asabar 29 ga watan 1 shekarar 2022 har zuwa ranar Ladi 30 ga watan 1 shekarar 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya Tifa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari kallo ya baku, kar ku bari a baku labari. Ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da Mamman Bashir Ɗanliti, sannan mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa. Wannan wasa kuna ganin zai iya kawo ɗaukaka waɗannan wasannin gargajiya akan ganin cewa ana ganin wasan wani yana nema ya mutu?
To ai ka san daman Bambare ya mai ƙoƙari ne, mai ƙwazo ne daman. To wace daman ko Premier League da aka ce an dakatar ba wai magana Bambarewa ba ce ba. Bambarewa shi mutum ne mai ƙoƙari. Yadda za a yi sai ya zo, kuma sai ya kawo ɗan wasa masu kyau. To amma waɗansu ne da suke dungu sai su kawo ɗan wasa mara kyau kuma su gidan mutane su ɗebi ɗan wasa. Shi ne sai aka dakatar da wannan Premier League ɗin. Amma Bambarewa za mu ga zai shiri da zai yi, shi ma na san tabbatar da zai shiri. Saboda yana son a dawo Premier League ɗin nan don a samu ɗan wasan da su yi duk wakiltar jihohi.
Sarki, wannan wasa da za a fafata tsakanin jihar Kano da jihar Nasarawa, za mu iya cewa zai ƙara danƙon zumunci kenan tsakanin a fannin wannan wasa gaba ɗaya?
Ai na gaya ma cewa zumunci na ma akwai shi, kuma na gaya ma cewa shi na Bambare ya mutum ne mai shiri. Kullum da aka ce za a yi wasa na abin nan, shi baya ɗauko ragon 'yan wasa, yana ɗauko 'yan wasan da za su biya a jihar Nasarawa buƙata. To da haka mu mun san shi ba ƙaramin shiri ba, irin su Sha'ibu ne sai mu kai musu ruba ruba, amma shi Bambare ya mun san ya shiri. Da haka magana ka ce wai mun kawo 'yan wasa ƙanana gari ne, ba za mu kawo 'yan wasa ƙanana ba. Kai ka sani wanda za su biya wa jihar Kano buƙata su da su za mu ɗauko.
Yanzu sarki, kowa ya san Kano jami'a ce, ba wanda zai zo ya ce zai kokon ja da jihar Kano. Kuna gani a cikin wannan lokaci za ku kifar da jihar Nasarawa?
A kai ka sani dai yanzu ai ka san shi wasa ba ta ciki da saboda baka samu shirin da irin mutum shirin da yayi ba. Amma na tabbatar da cewa Allah ya da muna da nasara a kansa, ba za mu ci wannan wasan Allah ya da kare da baka tsammani.
Wannan wasa za mu iya cewa kusan wasa ne na kuɗi, sarki. Wani tanadi kuka yi wa 'yan wasan ku?
To da mu muka musu ai tanadi magana ta kuɗi da kawai za mu je mu je mu kawo guda su jihar Kano. Amma mun riga mun ci bashi ba, har mun ci mun yi kasafi dan mun riga mun yi kasafi ba wannan kuɗin dan za mu raba su. Kuma da ikon Allah sai mun ci wannan kuɗin.
Kusan za mu iya cewa a jihar Kano ne aka kawo yawancin duk ɗan wasa an zai buga wasa sai ya sa gajeren wando. Wannan karin ma kun zo da wannan tsari ɗin?
A kuna mara gajeren wando nan mun zo da mu ba wani magana gajeren wando, ba wani da mara dan dogon wando. Bare kwa.
Haka ne. To me fatan sarki a wannan wasar za a fafata tsakanin jihar Kano da jihar Nasarawa?
Fata na ƴan kallo su zo su ga yadda za a yi da Bambarewa, za a yi da Nasarawa. Yawa su zo su gani. Su ga yadda za a yi kwata wasa.
Wani albishir sarki zai wa jihar Kano?
A albishir kawai mun riga mun san mun ci bashi ba.
Wannan gasa da za a fafata.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu yi gasa da sarkin yaya da sarkin damben ƙungiyoyin damben Najeriya, wato Mamman Bashar Ɗanliti, inda ya ɗebo 'yan dambe guda 10. Za mu yi competition da shi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Inda ya ɗebo 'yan dambe guda 10, ni ma ina da 'yan dambe guda 10, za mu yi gasa da shi damben naira ɗaɗɗaya har naira 500,000. Wanda kuma na riga na sani dama ni ba taɓa zuwa gidana na ji kunya ban, masha Allahu. Kano sun ɗebo manya-manyan 'yan dambe kamar su Ali Kanin Bello, su Garkuwan Cindo da sauransu. Ne kuma ina tare da su Manu Garkuwan Cindo, su Ushu, so ɗan Aliyu na Arewa, Autan Ɗan Bunza. Ina da 'yan dambe sosai. Wanda a yanzu ma Autan Mamman muna jiran shi, shi ma zai buga wa jihar Nasarawa ne wannan wasa. In Allah ya so da mu muna da nasara. Duk da na ga dai ya ɗebo manya-manyan 'yan dambe ya zo da su. Amma ni na san ina da confidence in masha Allah muna da nasara.
Wannan gagarumin gasa ɓanɓarewa da za a fafata a nan gidan damben ranar Ladi, kusan za mu iya cewa gasa ce wanda an daɗe ba a irinta a wannan gida ba. Kuma 'Yan dambe sun hallara, abin zai ja hankalin 'yan kallo. Ya kake ganin gasar, ya kake ganin za a fafata damben, ganin cewa shi jihar Kano ta ɗauko shahararren 'yan dambe masu ƙarfi ma suna ciki?
To kai Aliyu, ai ba wai ƙarfi shine dambe ba. Mutanen nan ni gidana za su zo. Na bi kudu da arewa da yamma duk na yi addu'o'i, suna zuwa duk ƙarfinsu zan sa a yi ta bubbuge su ɗaya bayan ɗaya. Ai mun taɓa yi. Shi ɗan Liti ya ɗebo su Ebola, su Ali Kanin Bello, su waye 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 a can tsohon gidan dambe. Na zo duk na yi ta bubbuge su na ci. Saboda haka ni bana tsoron dan mutum ka je ka ɗebo manyan 'yan dambe. Ni na da matasa masu zafi, kuma yanzu dambe ya koma da matasa ne. Saboda haka ni wannan damben na alkawarin in Allah ya so yarda sai na cinye jihar Kano. Masha Allah.
Akwai damben da ake ganin dambe ne wanda yake zai ɗau hankalin mutane, wanda damben an yi shi sau ɗaya ba a sake maimaita shi ba. Damben nan zai ɗau hankalin 'yan kallo. Na san kila a nan gidan za a fafata shi, ganin cewa Autan Mamman zai buga maka dambe, Garkuwan da kuma zai buga wa Autan Mamman zai buga jihar Nasarawa, a Garkuwan da kuma zai buga jihar Kano. To ya kake ganin wannan damben, za ku haɗa wannan damben tsakanin Autan Mamman da Garkuwan Cindo?
Eh, za mu iya haɗawa. Sannan kuma akwai dambe da ɗan Aliyu za su yi da shi Manu Garkuwan Cindo. Wannan damben duk yana na a cikin wannan damben. Shi ɗan Aliyu zai buga ma jihar Kano, shi kuma Manu Garkuwan Cindo ni zai buga wa dambe.
To haka ne, misali shi damben Garkuwan Cindo da Autan Mamman fa?
A duk ma shi za a yi. Saboda dambe ne wanda zai ɗauki hankali a duniya gaba ɗaya, shine damben shi Garkuwan Cindo da Autan Mamman, sannan kuma damben shi Manu da ɗan Aliyu.
Haka ne. To, misali shi wannan gagarumin gasa za mu iya cewa akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, ko kuma dai ya wasan yake? Wani ƙarin haske za ka yi wa mutane game da wannan gasa wanda za a fafata a nan gidanka?
Abin da dai aka sa a wannan gasa wadda za mu yi da jihar Kano, na farko akwai wanda suke da naira 250,000 wanda za a yi gobe kenan, naira 250,000. Na biyu suna da naira 150,000. Sannan akwai wanda za a ba da the best champion, za a ba su kuma naira 50,000 a wasan da za a yi na gobe kenan idan Allah kai mu. A na ranar Lahadi kuma naira 500,000 ne, duk ƙungiyar da ta ci ita ne za ta ci wannan naira 500,000 ɗin.
In na fahimce ka, wannan gasa za a fara tun daga gobe Asabar kenan.
Eh.
To misali akwai tunanin biki wanda ka shirya a nan gidan sil, biki na wani makaɗinka. Za a yi wannan bikin ko kuma dai wannan gasa ta danne wannan biki?
A za a yi bikin mana, ai duk wannan gasan bata danne wannan biki ba. Yana daga cikin abin da ya sa yanzu a Shafa wato ya ebo makaɗan shi gaba ɗaya daga jihar Katsina, suna hanya ma a yanzu, suna hanya za su zo saboda dai a ka'itar da bikin, saboda biki ne na kanin shi, shi ma a Shafa yana hanya.
Wannan gasa za mu iya cewa jiha da jiha ce, kai ga ka buga jihar Nasarawa kuma Mamman Bashar Ali zai buga jihar Kano. Wannan alfahari ko kuma alwashi zaka shawa jihar Nasarawa?
Kai, shi fa ya sani ba, ni ne sarkin yaƙin damben Najeriya, shi kuma shi ne sarkin damben Najeriya. Saboda haka ai kamar maganar da Tambola ya faɗa ne, firamare tana iya cinye jami'a, amma ni babu abin da zan ce, Allah dai ya kai mu gobe kuma Allah ya kai mu ranar Lahadi, shi ya sani.
Kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa da kuma gwamnan jihar Nasarawa duka suna bibiyar irin wannan wasanni na gargajiya. Me zaka ce musu?
Abin da zan gaya wa kwamishinan wasanni, muna mai godiya, kuma ina godiya wa duk wani babba ma'aikaci da yake jihar Nasarawa saboda haɗin kai da suke ba mu da kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya zannar da jihar Nasarawa lafiya. Ina godiya kuma mai girma gwamna Injiniya A. Sule, wanda muna mai fata Allah ya ƙara maimaita mashi wannan mulki saboda muna da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan muna ƙoƙarin muna neman wurin da za a ba mu permanent ya zamanto namu ne na dambe a nan Karu Local Government, saboda mu mutane ne matasa ne masu neman zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kusan za mu iya cewa duk wanda yake zuwa kallon dambe a nan gidan dambenka da ke Maraban Nyanya, za mu iya cewa yana goyon bayan jihar Nasarawa. Wanne albishiri za ka yi musu masu kallon dambe a nan gidan?
A albishirin da zan yi wa 'yan kallo na, duk mutanen da suke zuwa daga jihar Nasarawa, Lafiya, Kefi, Wamba, Akwanga, Nasarawa, kowa ya kwantar da hankalin shi. Ni dai abin da nake nema kuma na addu'a mu yi kace-kace ma jihar Kano, saboda ai su sun sani jihar Nasarawa ba wai girman ba ne ba, akwai wani abu a kasa.
Wato abu na ƙarshe dai, sako ga Mamman Bashar Ɗanliti shine zai zo ya ɗauka shinsa a hannu.
A haba, shi ma ya sani ai.